Wanda suke da basira musamman kan harkar ilimi, muna maka barka da zuwa. Kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, ciyamomi na ƙananan hukumomi, shugabannin hukumomin gwamnati, manyan malamanmu, manyan 'yan kasuwa, abokai na wannan family da suka zo wannan guri, jami'an tsaro da 'yan jaridu, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, da kuma manyan sarakuna waɗanda suke wannan guri. Dukkan maza mu da matanmu muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum.
Yau cikin ikon Allah mun halarci ɗaurin auren 'ya'yanmu a masallacin Alfurqan. Wannan yara namu, musamman mata guda biyu, Musaiba Aminu Abdulsalam, wanda yau muka aurar da ita ga mijinta Abubakar Yahaya Muhammad, wanda mai girma jagora shine ya mata wali. Sai kuma Amina Aminu Abdulsalam, wacce ita ma muka aurar ga mijinta Dr. Musbahu Hassan, wanda ita kuma ni ne na mata walittaka. Waɗannan yaya namu masu albarka, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan aure. Allah ya ba su zama lafiya.
Amin.
Allah ya kawo zuriya ɗayyaba.
Amin.
Kuma Allah ya sa su dawwama cikin biyayya da ladabi da ƙaunar juna. Irin wannan aure shi muke addu'a ala kulli halin, a sami aure na soyayya, yanda mace za ta yi wa mijinta biyayya ta kuma dawwama a cikin bin ƙa'idoji na addinin musulunci. Haka yanda miji zai riƙe mata tsakaninsa da Allah ya kuma biya dukkan buƙatun da shari'a ta gindaya na nauyin da Allah ya ɗora masa. A nan a taƙaice nake kira ga iyaye a daina auren dole. Auren dole yana da illoli. Matuƙar kaji ‘yarka ba ta so, to ka guji tilasta ta. Matuƙar ɗanka baya so, ka guji tilasta shi. Saboda irin fitintunu waɗanda suke biyo baya. Ko a 'yan kwanakin nan mun samu labari mara daɗi inda wani matashi bawan Allah aka yi masa aure, bayan kwana 9 kacal matar, 'yar ƙaramar yarinya shekara 18, ta kashe wannan miji nata. Muna so iyaye su sani suna fa da haƙƙi, su kansu ma'aurata suna da haƙƙi. In ka tilasta aka yi aure, wani abu ya biyo baya, to ka tabbata kana da kamasho ko kina da kamasho. Kuma wannan abu ba yanzu ya fara ba, ya sha faruwa. Dole sai malamanmu da sarakunanmu Da al'umma illar tursasa yara su yi auren da ba sa so. A nan nake taya mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, da iyalinsa da kuma iyalan waɗannan yara mazaje da dukkan al'umma murna bisa wannan abin alkhairi. Hidimomi da aka yi ta yi da yara tun da aka haife su, na tarbiyya da aka dinga ba su, da horar da su karatun addinin Musulunci da na boko, da koya musu tarbiyya, lura da su tun suna ƙanana, da kuma ba su damar su auri waɗanda suke so. Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a da suka zo wannan guri, muna gode muku ƙwarai da gaske, saboda abubuwa da suka yi yawa, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya faɗa, yanzu zan fita, za mu tafi rufe bita ta alhazanmu a Hajj Camp, wanda suna can an cika guri suna jiran mu. Amma saboda muhimmancin wannan taro muka ce bari mu zo mu ko da minti 10. Saboda haka za mu fita, amma abin da muke so shine ba sai an bi mu waje ba. Mai girma mataimakin gwamna yana nan, masu girma abokansa da sauran shugabanni suna nan. Za a je a ci abinci kuma za a tattauna, kowa ya sa albarkacin bakinsa, mu kuma mu je mu wakilci al'ummar jihar Kano a wancan guri. Akwai kwamishinoni da masu ba gwamna shawara mun raba ka, wasu za su zauna a nan, wasu kuma za su bi mu. Akwai 'yan jaridu, wasu za su zauna a nan, wasu za su bi mu. Sauran jama'a kowa sai zauna har a yi a gama lafiya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya mai girma gwamnan jihar Kano. Yanzu gaba ce da mai girma gwamnan jihar Kano zai fita kamar yadda ya bayani saboda uzurin ayyuka da ya gudu. Muna godiya.
'Ya'yan mataimakin gwamnan jihar Kano kenan yayin da suke gaida mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Alhaji Abba
Mai girma gwamna, muna godiya da wannan lokaci da aka samu don halartar wannan wurin cin abinci tare da al'umma. Godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya riko da hannayenka. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kai ka lafiya.
Kamar yadda kuke gani, ɗaya daga cikin 'ya'yan mataimakin gwamnan jihar Kano kenan yake gaida mai girma gwamna a wannan yanayin biki da ake aiwatarwa.
Muna addu'a Allah ya tsare mai girma gwamna, Allah ya kiyaye hanya. We are praying for you, sir, the safe journey for the place that you are working. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya daga darajarka, Allah ya ƙara riko da hannayenka mai girma gwamna.
Sai mun yo baya, mu yo baya.
Jihar Kano ya taso daga kan teburinsa, inda ya yi hotuna da 'ya'yan mataimakin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda yanzu haka muna jiran tasowar mai girma gwamnan jihar Kano domin zuwa filin Hajji Camp domin rufe taron bita wanda ake gudanarwa ga ma'aikata aikin haji dukkan ƙarshen dukkan lokacin da aka fara shirye-shiryen tafiya zuwa ƙasa mai tsarki.